25 Hausa TV zai ci gaba da kawo muku labarin Bilki sakamakon hutun azumi da aka tafi, da fatan an yi azumi lafiya. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu. Ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, zan ci gaba da kawo muku shirin a daidai wannan lokacin. Labarin Bilki, shirin G25 TV Online. In mai saurare yana biye da mu, mun tsaya ne a daidai lokacin da wannan mutumin mai bara ya tabbatar wa da liman Bilki ‘yarsa ce. Ita dai Bilki a lokacin ta kasance mai mamaki, shi ma liman ya kasance cikin mamaki, ya rasa abin da yake masa daɗi. Liman ya kalli wannan mutumin ya ce, wace hujja kake da ita, ko me za ka tabbatar mana da cewa Bilki ‘yarka ce? Bilki ta fashe da kuka ta ce, algafarta malam, wallahi ba mahaifina ba ne, ɗan yankan kai ne. Ni fa an tabbatar min da cewa an tsince ni ne a cikin kwali, kuma wadda ta tsince ni ma ba ta san wane ne mahaifina ba. Ta tausaya min ne, ta kula da rayuwata. Ya za a yi rana tsaka ya zo ya ce shi ne mahaifina? Wallahi malam, ɗan yankan kai ne. Liman ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun zo wani zamani wanda ruɗaninsa ya wuce inda kake tunani. Ya kai bawan Allah, wace shaida kake da ita wadda za ta tabbatar mana da cewa wannan yarinyar Bilki ‘yarka ce? Wallahi malam, ni ba ‘yarsa ba ce, ya je ya nemi ‘yarsa tun kafin dare ya masa. Malam ka taimake ni, mutumin nan faɗan yankan kai ne, so yake ya tafi da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan sa kaina a cikin wannan duniyar da ɗanɗanon aminci ya ƙare a cikinta? Liman ya ce, Bilki, kwantar da hankalinki, wallahi zan taimake ki, babu abin da zai same ki, duk abin da kika ga ya same ki to Allah ya rubuto zai same ki. Liman ya sake kallon mutumin nan ya ce, ko kana da wata shaida da za ka gabatar min cewa Bilki ‘yarka ce? Mutumin ya shiru ya sunkuyar da kai ya ce, malam, wallahi wannan yarinyar ‘yata ce, kuma ina da tabbacin cewa ‘yata ce. Liman ya ce, to alhamdulillahi, tunda kana da tabbacin cewa ‘yarka ce, to ka gabatar mana da shaidar cewa ‘yarka ce. Bilki ta nufi wata randa kamar za ta sha ruwa, nan ta fice a guje. Liman ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankalinsa ya tashi matuƙa, ya maza ya kirawo almajirai suka bi Bilki a guje. Bilki tana gudu ba ƙaƙƙautawa, almajiran nan suna binta a baya. Liman da mutumin suna zaune hankalinsa a tashe. Mutumin ya ce da liman, me zai hana in bi ta in kamo ta? Liman ya ce da shi, a'a, kai dai zauna, ai wa'annan yaran yanzu za su kamo ta su dawo mana da ita, mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mutumin ya kalli liman ya ce, algafata malam, a ina kuke kama ruwa ne? Ya ce, ga makewayi nan, ga buta can, ɗauki ka je ka shiga mana. Shigarsa ke da wuya, ya yi dube-dube da waige-waige, sai ya ɗauko waya a cikin aljihunsa, nan take sai ya buga. Bayan ya buga sai aka ɗaga, sai yake magana cewa ta ɓaci. A daidai nan za mu tsaya a labarin Bilki, sai sati mai zuwa za mu ci gaba a tashar G25 TV Online. Ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, da na shirya shirin na gabatar da shi a daidai wannan lokacin. Kai dai kasance da tashar G25 TV Online domin samun labarai masu inganci. Kasance a kowane ƙarshen sati domin samun labarin Bilki da wasu labarukan masu inganci a tashar G25 TV Online.